Chairman na jam'iyyar mu ta PDP a wannan babban jiha ta Kaduna.
Ka kashe mana sabuwar Najeriya. Mun gaji.
A saurara dala. Felix Hassan Hyat da sauran shugabanni na jam'iyya na jiha da na local government da kuma delegates, masu girma 'yan Kwankwasiya da duka wanda muka zo da su da 'yan jarida, salamu alaikum. Mai girma chairman, mun zo wannan ofis ne domin mu gaishe ka kuma mu gaida dukkanin shugabanni na jam'iyyar PDP wanda suke wannan jiha. Ina so gode maka, chairman. Lokacin da aka sanar da kai, na ji labarin ma baka Kaduna, amma saboda ɗaukar mu da mahimmanci da kai, ka dawo domin ka karɓe mu da kanka. Saboda haka muna gode maka kuma muna gode wa dukkanin shugabanci na jam'iyyar PDP. Chairman, muka gane canjin da ya da muka ba da gudunmawa aka yi a Najeriya, akwai buƙata a canza shi. Saboda haka muka dawo domin mu ba da gudunmawa a canja canji. Wannan ya zama dole saboda muna so a zauna lafiya a jihar Kaduna da ma ƙasa gaba ɗaya. Chairman, banda wannan, na san kasan cewa ina ɗaya daga cikin 'yan takara a cikin wannan jam'iyya, takarar zama shugaban ƙasa ta wannan Najeriya.
Insha Allah.
Saboda haka muka ga ya dace mu ganka da waɗanda za su yi zaɓe na shugaban ƙasa. Abu na biyu, in an kasa abin kashi biyu, wannan shine na ɗaya. Abu na biyu shine, chairman, muna da 'yan Kwankwasiya a wannan jiha taka babu iyaka. Babu iyaka a wannan jiha. Muna da mutane masu yawan gaske. In ka ce muna da mutum miliyan ɗan Kwankwasiya da bai sa jan hula da wanda baya sawa, watakila ka faɗi daidai. Saboda haka muka zo musamman dole matasa 'yan Kwankwasiya, kowa ya ja bakin sa shi, wanda kuma ba ɗan Kwankwasiya ba, ciyaman, da izinin ka zan sa 'yan Kwankwasiya su fitar da shi.
Insha Allah. Insha Allah.
Tsarin ɗan Kwankwasiya tsari ne na daraja, na mutunci, amma a cikin 'yan Kwankwasiya akwai mutane iri-iri a cikinsa. Saboda haka kowa yana da sa'a, sai yana da daidai shi. Miƙa maka dukkanin shugabanci na Kwankwasiya wanda yake wannan jiha tamu ta Kaduna. Kuma abin da muke so ka yi musu, chairman, ka ba su dama su tafi su je su yi rijista. Da yawa daga cikinsu 'yan APC na iri na muka taho da su, wasu daga ciki waɗansu jama'iyyar suke yi, wasu daga ciki ba su taɓa yin jama'iyya ba, matasa ne yanzu, sababbi ne, amma 'yan Kwankwasiya ne. Saboda haka ne muke son bayan sun yi rijista da jama'iyyar PDP, a tabbatar da cewar an ba su dama kamar kowane ɗan PDP da yake wannan jiha ta Kaduna. Kuma ina godiya ƙwarai da gaske da ganin wannan delegates. Delegates, muna roƙon ku yi wa jama'iyya adalci, ku yi wa jihar Kaduna da Najeriya adalci. Kowa daga cikin wanda yake takara ina da dama kuma zai iya samun tikiti, ko ya saya, ko a ji tausayinsa a bashi, ko a ga yayi kama da a bashi, Amma babban magana guda ɗaya ita ce, duk sanda za ku jefa ƙuri'a, ku yi tunani wa za ku zaɓa ya je ya zare wa wannan shakiyan ido. PDP! Mr. Chairman, ina so in gaya wa delegates wanda duk girman ka kai ma chairman delegates. To kaga akwai matsala. Ina jawo hankalinku delegates. A wannan harka tamu babu wani abokina ne, babu wani dan uwana ne, babu wani daga garin mu yake, babu wannan addinin mu ɗaya, babu wannan ina ganin kamar ina son irin fuskarsa. Abinda ake nema shine wa zai iya, wa zai ci zaɓe, waye zai iya aiki. Abinda ake faɗa, masu sanin rayuwa sun gaya mana, mun karanta kuma mun ji suna faɗa. Idan kana da kyauta a aljihunka za ka ba da wani abu, nemi abokinka, nemi ɗan uwanka, nemi wanda kake so. Amma idan kana so aiki, to nemi wanda zai iya. In ka ce za ka ba abokinka ko wanda kake so ko mai kaza da kaza, to sai ya zo ya yi da na sani ya karɓa. Kai ma da ka zaɓe shi sai ka ce ina ma da ban zaɓe shi ba. To kaga da baka ji wannan bayani ba ka je kai, ka gama ka da matsala. Amma da ka ji wannan bayani, in kai kuskure to sai ka soki kanka cewar baka kyauta ba. Kuma duk nan da mutum soma sukan kansa da kansa bai yi daidai ba, to ya shiga matsala. Saboda haka chairman, muna fatan wannan delegates za su yi abin da za su taimaki jam'iyyar PDP ta ci zaɓe. Na tabbata idan da wani ko a Kaduna, watakila da an yi musu panel beating da sai ka abubuwa sun yi kyau. Saboda haka mu wanda yi gwamnati ya rasa gwamnati shi ne ya san muhimmancin gwamnati, shi ne ya san wahalar rashin gwamnati. Kuma Allah ya kama wani zamani, zamanin da shugabanni a jiha suke karɓe abin da yake ya shafi ƙananan hukumomi. Saboda haka in ba ka da jiha, automatically in ba don ƙoƙarin wasu a cikin ku ba, watakila ma da ko ɗaya ba a ci ba a jihar Kaduna. Amma dai na tabbata da an yi zaɓe yadda ya kamata, idan da kuma babu dalili a ce a ƙasa irin wannan wani yaro a ƙauyenmu ko a wani birni a ƙasar nan zai kasance yana da ƙoƙari, yana da sakamako mai kyau, amma a ce bai samu damar shiga makaranta ba bayan koma da gurbin. Duka irin wannan shi ake so a gyara. Yau an waye gari a jihar Kaduna, an waye gari a Sokoto, headquarter a Zamfara, an waye gari a Katsina, har Kano, kusan dukkanin jihohin nan da muke da su. Yau noma ma ya gagara, domin kana zuwa za a je a ɗauke ka a sa a buci. Ana tafiya da kai za a buga wa wani waya a soma lissafi, ka kawo miliyan kaza, miliyan kaza. A wannan ɓangare an waye gari waɗansu za su rubuta a wani gari takarda cewa suna neman miliyan kaza, cewa in ba a ba su ba su je su kashe mutane, su je su ƙona gari. Kuma dukkanin wa'annan tarkace da suke irin wannan abubuwa, 'yan ƙalilan ne, mutane marasa daraja wanda muke da kuɗi da al'umma wanda ya kamata a ce an yi amfani da su, an tsintsince wa'annan matsiyata, an sa su gurin da ya kamata. Duk wannan yana da alaƙa da shugabanci mai ƙarfi, shugabanci mai nagarta. Wannan irin abubuwa waɗanda suke PDP.
Matasa, a yi madadin haƙuri. Ina so in jawo hankalinku, Mr. Chairman, da cewar a wannan ƙasa ana buƙatar haɗin kai, haɗin kai na Musulmi da Kirista, in ba da wasu masu wani addinin daban, yadda za a zauna lafiya. Babu wani dalili da wani zai tafi ya je ya ɗauki abu makami ya buga wani, ko don ba addininsu ɗaya ba, ko don ba sana'arsu ɗaya ba, ko don kai manomi ne, wannan mai kiwo. A maimakon a zauna lafiya kamar yadda ake yin da, abubuwa an bar su sakaka a caman abubuwa. Kuma boda ga baki ɗaya yanzu an ɗinke ta, an sa zare an ɗinke. Kai na za a samu abinci? Duka irin wannan, chairman, shi ya kamata a ce wannan jama'iyya ta san ɗan takara wanda zai nasara, kuma na yin nasara. Abubuwan nan ga baki ɗaya a gyara su, a warware su. Mutanen Najeriya mutanen kirki ne. Duk wani kaji na cewa mutanen Najeriya ba mutanen kirki ba ne, yana da matsala. Mutanen Najeriya, in ka ɗora su a layin kirki, za su bi. Mun gwada mun gani, mulki da shugabanci da muka yi a Kano, kowa ya ga yadda aka yi. Mr. Chairman, ma'aikatan gwamnati su dama duk wanda iya ta aura baba ne. Idan iya ta auri mai son kwashe kuɗin jama'a, to sai su rubuta ma a takarda yadda zai karanta ya gane sosai. Idan ka zo da niyyar gyara, ba lalle ne su so ba, amma ba su da zaɓi. Mr. Chairman, wannan mun gwada mun gani, mun ga yadda ma'aikata wanda suke aka yi taɓargaza da su a baya, amma da aka zo da gyara sun yadda, sun karɓi gyara. Mutane sun yadda da hakkinsu. Ran 25 muke biyan albashi saboda an hana sata. Duk 25 ɗin ta duniya, shekara 4 ko 8 da na yi, ran nan ake biya.